Assalamu alaikum mai sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Hutsar Fati Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Auren ƙaddara ko biyayya. Wace Bilkisu Ibrahim ta rubuta, ni Umma Arfat nake gabatar muku. Dadi ya ce, "Amma Dad, ka san fitinar yaran nan, muna zaune lafiya abinmu. Yanzu sun dawo za su ɓata ma mutane zama. Ka yi haƙuri, ni da kaina zan tsawatar musu. Ka sami lokaci ko da daddare ne ka ɗauko su ku zo, ka ji ko?" "To Dad, zan yi ƙoƙari. Mom, ina 'yan biyu?" "Suna makaranta Daddy, yanzu za ka gan su. Tunda sun ce darasi ɗaya gare su yau." "To Allah ya dawo da su lafiya, amin." Ya miƙe, "To bari na wuce gida." "To babana, ka gaishe da iyalin naka." "To za su ji. In su 'yan biyu sun dawo ina gaida su, tunda sun ƙi zuwa Munira tana ta so su zo." Mom ta ce, "Makaranta ne ya hana su sakewa wallahi. Ta yi haƙuri, za su zo." To sai sun zo. Bayan fitarsa Dad ya kalli Mom, "Bilkisu, kin ga babana sai wani kyawu yake yi, ga wani tashin ƙiba da yake yi." Mom ta yi dariya. "Daɗin mace ta gari kenan Alhaji. Da yana ta wani baya so." Dad ya yi dariya, "Ai kin ga yanzu kin ji shi shiru ko? Allah ya ƙara masa zaman lafiya dai, amin." Cewar Daddy. Husna ta tashi daga barci ta fito falo tana miƙa tashi. Husna ta tashi daga bacci ta fito falo tana miƙa tare da hammar yunwa. Karaf idonta akan tiran abincin da Munira ta ajiye. Ta ƙarasa da saurin wajen tana buɗe kwanukan abincin, wani ƙamshi mai daɗi ya daki hancinta, ta ce, "Wow, wa ajiye abincin nan?" Tana nan tsaye Ikilima ta shigo. Ta ƙaraso da sauri, "Husna, ina kika samu abinci?" "Ke dai bari, wallahi ni ma yanzu nake jajen wanda ya ajiye." Munira ta shigo da sallama, su duka suka bi ta da kallo a wulaƙance. Ta ce, "Ina kwanan ku?" Ba wacce ta amsa mata, sai ma tsaki da Ikilima ta ja. Husna ta ce, "To 'yar shishshigi, me ya kawo ki ɓangare na?" Munira ta raunana murya, "Ki yi haƙuri Anti Husna, dama ca zan muku ga abinci nan." Gaba ɗayansu sai jikinsu ya yi sanyi, amma don kar ta gano sai Husna ta ce, "To mun ji, ga hanya nan." Ta faɗa tana nuna mata hanyar waje. Munira ta fito tana murmushi ta ce, "Baiwa Allah kenan, muna nan. Mutanen naku kuwa?" Sai suka zauna suna kwasar gara suna santi, da yake girkin ko daɗin abincin ne ya sa su mancewa wace ce ta dafa. Da rana ta kuma dafa wani lafiyayyen abincin aka kai wa Daddy office, ba ta yi zuciya ba ta kai wa Ikilima su ma. Daddy ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa ƙaton gate ɗin ya shigo, sai da suka gaisa da mai gadi sannan ya shigo, ya ida shigowa. Ɓangarensa ya nufa ya rage kayan jikinsa kamar yadda ta saba. Yau ma ta haɗa masa ruwan wanka ya da ke ta tashin ƙamshi. Ya shiga ya yi wanka yana mai jin daɗin ruwan. Yau dai ko da ya shirya sai ya nufi masallaci don ya ji ana kiran sallah. Sai da aka yi isha ya dawo gidan, ɓangaren Munira ya wuce, sai Husna da ke zaune suna jin sa a falo. Munira bayan sun gama zaginta da ci mata mutunci tana ta kuka, amma tana jin sallamar Daddy cikin dabara ta goge hawayenta. Lokaci da ya suke miƙe ita tana masa sannu da zuwa, su kuma suna aikin kallonsa. Ya kuma tamke fuska kamar bai taɓa dariya ba, ya nufi ɓangaren bedroom ɗin Munira ba tare da ya tanka su ba. Husna ta kalli Ikilima, "'Yar uwa, mu bi shi." Su ma suka nufi bedroom ɗin. Yana kwance a kan gado, ƙafafunsa na ƙasa, idanunsa a lumshe, suka zauna a gefensa. Sun saka shi a tsakiya kenan. Har a sannan bai buɗe idanunsa ba. Ikilima ta shafi sajensa, "My love." Ko motsi bai yi ba. Ikilima ta ce, "Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka yafe mana." Ya buɗe ido yana kallon ta, "Ai ni ba ku yi min komai ba." "A'a my sweet, wallahi mun maka laifi tun da ka ƙi sauraron mu, amma dan Allah ka yafe mana. Mun maka alƙawarin ba za mu sake ba. In kuma kun sake ne muku me? Duk abin da kai niyya." Ikilima ta ce, "Insha Allah ba za mu sake ba." Murmushi Munirat ta shigo ta ce musu, "Ga abinci fa." Sai dai zuciyarta ta yi zafi da ganin su Ikilima suna Sun sa mata miji tsakiya. Duk suka miƙe suka nufi falon. Munira ta zuba ma Daddy, su kuma suka zuba da kansu. Ta zuba kaɗan tana ci, Daddy ya kalle ta, "Wannan shine abincin?" Ta ɗaga kai alamar eh. "Shi yasa ga kinan kamar tsinke." Bata ce komai ba sai murmushi. Yau tsawon wata 3 da dawowar su Ikilima gidan Daddy, Daddy yana ƙoƙarin yin adalci a tsakanin matan nasa. Duk abin da suke buƙata yana ƙoƙarin yi musu, duk da su Ikilima ba su bar halinsu ba, kuma suna taɓa faɗansu da suka saba, duk da suna nuna yanzu sun haɗa kai. Suna takurawa Munira da zagi, habaici kullum, amma bata taɓa gaya wa Daddy ba. Ko da ya ganta cikin damuwa ya tambaye ta, takan ce masa kanta yana ciwo, ko dai ta faɗi abin da zai yarda da ita. Har yau babu abin da ya shiga tsakanin shi da ita, sai girmamawa. Dukkanin abin da ya sa ta tana masa, tana yin girki duk ranar girkinta, su kuma ranar girkin nasu su saka masu aiki. Daddy baya cin abincin don shi yana da ƙyanƙyami, duk ranar girkinsa sai dai ya je waje ya ci abinci. Munira tana son ta rinƙa dafa masa, tana tsoron masifarsu, don haka ta sa ido. Yau ma kamar kullum ta gama haɗa abincin dare, da yake Daddy yau a ɓangaren ta yake. Ta yi wankan ta fes, tana cikin canza kaya sai ta ji mararta ta murɗa. Ta riƙe ciki gam tana ambato sunan Allah. A nan ta durƙushe tana murƙususu ba tare da ta gama sake rigar ba. Daddy ya dawo daga masallaci ya wuce ɓangarensa. Har ya zauna ya kunna TV sai zai kalli labarai. Sai kuma ya miƙe ya nufi ɓangaren Munira. Ya shiga falon bata nan, don haka ya wuce bedroom da sauri ya ƙarasa yana faɗin, "Munira." Ya ɗago da sauri yana tambayar ta me ke damunta. Cikin kuka ta nuna masa mararta, shi ma cikin mamaki ya ce, "Mara kuma? Dama ciwon nan bai tafi ba?" Ya ajiye ta akan gado ya nufi ɓangarensa, allura ya ɗauko ya yi mata kamar ranar, cikin minti 5 bacci ya ɗauke ta. Ya ja ajiyar zuciya, shi yanzu me ya kamata ya akan ciwon nan na Munira? Zuciyarsa ta ce, "Kai ko kake da ya abin da za ka yi mata ta rabu da wannan ciwon." Ya girgiza kai, "Kai ba yanzu ba, sai nan gaba, yanzu ta yi ƙanƙanta." Zuciyarsa ta kuma cewa, "Ashe baka so ta warke kenan." Ya shafa kanta, "Ina son ki warke abar ƙaunata, na yarda da zuciyata Munira. Na kamu da son ki, so kuma mai tsanani wanda ban taɓa yi wa wata ɗiya mace ba. Tausayinki ne yake sa ni kasa nema wani abu a wajenki." Ya tsira mata fararen idanunsa masu yalwar gashi, sai a sannan ya lura ma ba riga a jikinta. Ji yana neman zaucewa, dama haka Munira take? Ya rintsa ido ya buɗe, lallai ɗan haƙƙin da ka raina shi ke tsole ma ido. Dan shi kam yau Munira ta tsone masa nasa idon. Ya miƙe kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Gaba ɗaya jikinsa ya yi masa nauyi. Ƙirar Munira ta birkita masa kwanya. Ya je wurin durowarta ya ɗauko mata riga ya zo ya saka mata. Falo ya fito ya ci abinci, ya kwashe kayan zuwa kicin. Ɓangarensa ya koma ya kashe komai ya kulle wajen. Ya dawo wajen Munira cikin shigar kayan bacci. Ya zauna yana bincike nasa na fama, duk da yau ya baya ma fahimtar karatun nasa, don sai Munira ke masa gizo a ido. Ya rufe duk book ɗin, ya tashi ya hau gadon kusa da ita ya kwanta, ya yi musu addu'a jikinsa ya jawo ta ya rungume, ya ja numfashi da ƙarfi tare da faɗin, "Ya salam." Yau ce rana ta farko da ya fara runguma Munira. Yakan dai zauna kusa da ita ya kuma matse ta gam a jikinsa har sai da ta ɗan tsorata. Ya sassauta mata, ya ce, "Ka ji wani lafiyayyen jiki? Lallai mata suna suka tara." Haka dai ya yi ta tunane-tunane har sai daga bannin asuba bacci ya kwashe shi. Hakan ne ya ja masa makara da asuba, sai a gida ya yi sallah. Ya dawo kan gado ya kwanta. Wajen ƙarfe 7:30 Munira ta farka, jin ta ta yi jiki a jikin mutum, ta yi saurin buɗe idanu ta sauke su akan Daddy da ke barci, fuskarsa tamkar yana murmushi. Ta daɗe tana kallon sa har sai da ya motsa ta rintsa idanunta da sauri, sai dai ta ji bai buɗe ido ba sannan ta buɗe nata. Ta yi ƙoƙarin zame jikinta, ya buɗe ido yana kallonta, ta sa hannu ta rufe fuskarta. Wai ita kunya. Daddy ya murmushi, ai idan Kin bar jikina dole na tashi. Ya faɗa yana zame hannunta daga kan fuskarta. Ta rintsa ido gam, ya yi dariya, yau kuma kunyar yaya ake ji? Ta ɗaga kai tana murmushi. Ya miƙe zaune yana kallon agogon ɗakin. To ai ni ma lokacin tashi yayi, bari na je na shirya zuwa ofis. Ya kamo hannunta ya sumbata, da sauri ta cusa kanta ƙarƙashin filo. Ya fita yana dariya. Ya turus don ganin Ikilima da Husna tsaye kowacce riƙe da ƙugu. Ku kuma lafiya cewar Daddy. Husna ta ce lafiya ce ta kawo haka. Ta faɗa tana murguɗa baki. Ya ratsa ta gefensu zai wuce, Ikilima ta yi saurin shan gabansa. Ya tsaya yana kallonta, ita ma kallonsa suke cikin tsakiyar ido ya sake canza hanya. Husna ta tare shi can. Kai wai lafiya kuwa? Ikilima ta ce ka ce haka kuwa, amma cewa kai kowacce a cikinmu ta rinƙa zuwa ɗakin ka ko? Eh haka ne. Yanzu me ya faru? Husna ta ce abin da ya faru shine mun ga ka fito daga nan ɓangaren da alama nan ka kwana. Can na kwana sai mi kuma ya faru? Ka ce haka kuwa. Mu dai in har aka ci gaba da cin amanar mu Allah ya isa wallahi. Suka bar gurin da sauri. Daddy ya bi su da ido yana mamakin rashin tarbiyya irin ta yaran nan. Amma zai gyara musu zama kwanan nan. Ya wuce ya shirin zuwa ofis, sanda ya dawo ɓangaren Munira har ta gama haɗa break. Ta shiga wanka ya zauna ya yi break ɗinsa. Yana cikin cin abincin Munira ta shigo cikin baƙar doguwar riga da ratsin blue. Ta ɗaura blue ɗin ɗankwali. Ta zaro ido waje, yaya da kanka maimakon ka jira ni na zo na zuba maka? Ya yi murmushi sai ka ce wani aiki, wallahi aiki ne yaya, kamar ka kana zuba abinci da kanka? Ai ba girman ka ba ne. Ya jawo ta jikinsa ya zaunar da ita kan cinyarsa, to menene girman nawa beauty? Ta sunna kai cikin ƙirjinsa tana shaƙar ƙamshin turarensa mai daɗi. Ya yi kissing ɗin kumatunta, kunnenta, ki bar jin kunyata my beauty, ni fa mijinki ne. Kuma ai mata ba ta jin kunyar mijinta. Ta kuma cusa kanta a ƙirjinsa tana dariya. Kin ga tashi ki ci abinci ki sha magani, duk da na san maƙiyinki ne magani. Ta tashi zaune ta yunƙura za ta tashi, ya riƙe ta da sauri. Ina za ki kuma? Ai ni zan baki da kaina 'yan mata. Yaya please zan ci da kaina, Allah kunyar ka nake ji. Ai ko ki ajiye wannan kunyar, yau da hannuna zan baki abinci. Dole ta haƙura ya bata da kansa tana zaune a saman cinyarsa, da ƙyar ya barta amma da ya dage sai ta cinye plate guda na abinci. Ya bata magani ta sha tana yatsuna baki. Sai da ya yi ta lallashinta sannan ta tashi. Ta raka shi har mota kamar yadda ta saba, suka rabu cikin tattausar tsantsar farin ciki da kewar juna. Ta juya tana murmushi ganin su suna ƙofar ɓangaren ta, sai jikinta ya yi sanyi don ta san ba alkhairi ya kai su ba. Aiko tana zuwa suka hau zaginta. Ikilima ta ce shegiya karuwa dangin tsiya. Yanda uwarki ta mallake ubanki ta raba shi da kishiyarta, haka kike so ki mallake mana miji. Ki raba mu da shi. Husna ta caɓe haba don Allah ki kiyaye. Allah ya kiyaye mu zauna wannan 'yar yarinyar ta mallake mana miji wallahi. Husna ta kawo mata duka, ai da Munira ta gudu ta faɗa falonta ta rufe ƙofa tun kan su shigo tana faɗin ba zan zauna ku dake ni a banza ba. Daddy ne kwance akan doguwar kujera da ke falonsa, idanunsa suna kallon sama. Da alama ya yi nisa a duniyar tunani. Ya kuma gyara kwanciyarsa sosai. Ya lumshe idanu, to shi yanzu menene mafita, don shi gaskiya baya son takurawa Munira saboda shi a ganinsa ta yi ƙanƙanta. Kuma a lissafinsa yau ne take yin wankan tsarki. Jin an turo ƙofa ya sa shi buɗe ido, su Husna ne. Kowacce tana huci, bai ce musu komai ba sai da idanunsa suna kansu. Ikilima ta ce ka tashi wallahi ka yi mana kashedi, in har ta ƙara zagar mini uwa wallahi za mu yi ta ba daɗi ni da ita. Husna ta ce o ni da kika gaya min baƙar magana ban kawo ƙararki ba sai ke ce za ki kawo ƙarata, an kawo ɗin don uwarki. Suka fara dambe, yana kwance yana kallon su bai ce musu ƙala ba. Suna cikin damben Munira ta shigo da sallama hannunta ɗauke da tiran abincin Daddy. Ta ratsa gefen su ta je ta ajiye kan tebur ɗin da ke gefen.
Gefensa. Ya tashi zaune yana murmushi, sai dai ita fuskar ta babu walwala. Ya, dan Allah ka raba su, ya za su zo gaban ka suna faɗa ba za ka raba su ba? Ya jawo plate yana zuba abinci. To ai ba ni na haɗa su ba ko? Bare ki ce ke ma ai yar uwarsu ce, je ki raba su. Ya ja abincin yana huci. To masu sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku yi danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.